اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ranar Asabar, tunda malam baya nan zamu dan barka sai an baguna haka nan. Misali, zamu duba littafin Kitabut Tauhid ko Aqidatul Mu'min, wanda marubucin littafin Manhajul Muslim ya rubuta, shine dai Sheikh Abubakar Jabir Jazairi rahimahullah. Littafin tauhidi wannan yana cikin mu'asarat, wato yana cikin littafan da suke na zamani masu tafiya da zamani a babin karanta da tauhidi. Muna fata malamin nan Allah ya saka mishi da alheri. Kuma da muka san tauhidi shine komi, domin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ko me abin da bawa ke aika ma Allah yake aikatawa, in ya tuba zai yafe mashi, zai ma iya kauda kai akan komi, amma ban da shirka. Idan mutum ya kuskura suka haɗu da Allah yana shirka ma Allah, to Allah bai kauda kai akan wannan. Ya gaya mana baya yafewa. Da haka nan muna fata Allah ya tsare mu daga sharrin shirka. Shafi 23 shine wajhu duratul in ko addini lil insan. Kun san mun karanta a baya in ba ku manta ba, ko kuma in tuna muku in kun manta, cewa kuma cewa misali mutum yanzu a babin hankali wai ya balaga ya kai wani matsayi, ba ma sai wani ya mai jagora ba, ballantana har a jingina shi ga addini, a ce misali ga tsari nan kada ya kauce mishi. Imana kaman wayansu ya kai su inda yake suna ganin kamar wai kawai su suna cin gashin kansu ne, hankalinsu ya ishe su, kawai a basu da dabara, in wani abu ne kawai a bari duniya ta koya musu darasi, misali haka suke ɗauka. Shi ko mutum mai hankali ya tabbatar da a matsayinsa na mutum shi ya san mutum ne, domin yana ji yana kallo ya san akwai abin da yake so kuma ya fi ƙarfin shi, kuma ya san akwai inda zai bi ya samu wannan abun, domin wanda ke sahala wannan abun ko ya sare shi ga wanda Allah ya sare ma shi, abun bai fi ƙarfin shi ba. Shi Allah la ya'jizuhu shay, ba abin da ke gajiyar da Allah. An gane? To shi ne yake sha gani a cikin wannan shafi na 230 a can fara garab na kusa da na ƙarshe. Ya ce wal insanu bi fitratihi yash'uru bi dha'fihi. Shi mutum a matsayinsa na mutum a bashi kawai ma da fitra, bi ma'ana fitra shine yanda Allah ya yi ka aka haife ka, halayen da ka zo da su duniya ba su gurɓace sun lalace ba. To a matsayin mutum mai hankali in an sa in yana da wannan tunanin jiki, misali ji a jika nashi yana nan, bai zo misali ya kalli wannan ya kalli wannan ya taɓa wannan duniya ta rikita shi ba. To a matsayinsa na mutum a fitrar shi salima, bi ma'ana mai hankali lafiya lau gare gare, to wannan mutumin ya sha'uru bi da'afi, ya san ba shakka shi mai rauni ne. Mutum ya san shi mai rauni ne in dai mutum ne. Wa hajatihi ila rabbih fi itna'ihi wa tawfiqihi wa ri'ayatihi wa hifzihi. Sannan kuma kullum yana da haja, haja shine buƙata, yana da buƙata zuwa ga ubangijin shi wajen musamman dai kulawa da shi. Ya san idan ba wanda ya sa ido akan shi akwai abin da ke fin ƙarfin zai iya fin ƙarfin shi. To akwai tuna, shine kulawa extra tunawa ta musamman wanda yake bukatan akwai wanda zai mishi shine na Allah. Wa tawfiqi, sannan kuma ya sanya shi ya dace akan yanda ma yake sanya abun, Allah ya sa ya dace abun ya zama yayi daidai mana. Shi mutum ya sani yana da wannan buƙata, yana da wannan raunin, sai ya koma ga Allah. Wa ri'ayati, da kuma kiyaye shi ko sa mishi ido, kiyayewa bi ma'ana ri'aya. Wannan inaya cewar bari a sa mishi ido a gani kada abin nan shi wani abu ya same shi. Wannan kuma ri'aya shine yana yi bari a kula da shi ka a bar shi ya lalace haka. An gane? Sannan wa hifzihi, da kuma tsare shi daga duk abin da yake tsoro. Ba kullum muna karanta ba qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Me ya sanya? Dan mun yadda cewa mu masu rauni ne, in ba Allah ya shiga al'amarin mu ba kuma muna iya lalacewa. An gane? Yace waliza wannan ya sanya fa huwa yatalabul ta'arruf ila rabbih. Wannan sanya ashe mutum dole ne ka nemi san hanyar sanin ya zai ya san ubangijin shi. Tunda ya yarda cewa yana da rauni, ya tabbatar da wannan, waye zai mishi maganin raunin nan? Shine sai ya nemi ubangijinsa. To yaya ake ya san ubangijin nashi? An gane? Wa ta'arrufu ilaihi bima yuhibbu min anwa'il qurbi wa darub ko wa durubil ta'ati wal ibada. Shi ko ana maganar sanin Allah shine sanin Allah ta hanyar kusanta zuwa ga Allah din, bima yuhibbu, da abin da Allah din yake so. Yace min anwa'il qurb, na jinsin abin da a ce misali in kai kaza ka ƙara kusa zuwa ga Allah, in kai kaza ma kusanci ne zuwa ga Allah. Misali a ce abin nan biyayya ga iyaye, kulawa da makoci, Kulawa da marayu, haka dai ko me aikin birru wannan da aikin nagarta. In kana yi za ka ƙara matsa kusa da Allah ne. Wa durubi ta'a, da kuma dai jinsin abubuwa daban-daban da Allah ya ce kayi a babin biyayya. Misali kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, haka dai ga sunan ta'at suna da yawa. Wal ibadat, da kuma ibada, shine kamar sallah misali. Wal insan bi mawahibihi, shi mutum yanda Allah ya yi mishi baiwa da irin yanda Allah ya yi shi ɗin nan, tunanin da yake shi a babin baiwa da Allah ya yi mishi, wa fakari, da kuma tunanin da na hanyar hango abin da yake nesa. Misali mawahiba shine a ce kai wani kuma yana da basira misali, ba Allah ya yi wannan ba. Wani kuma a ce mishi don ne, shi kuma wannan bai da basira, shi ba Allah ya yi shi ba. To wannan shine mawahib na mutum. Da kuma afakar, tunaninsa din, hangen nesa din, za a ce kai za ka yi baka tunani ne, dan an kula cewar in zai abu kawai baya nasara. Shi kuma na ce a wani an dai wani ka bar shi kawai, ya san me zai yi. Me ya sanya? Dan yana tunani wannan mutum. Wa mashairihi, da kuma ji a jikinsa, shine fil mashair shi'ar bi shay haka. Wa asasitahu, da kuma yanda yake jin abubuwa suna kawo kamar suna dan gittawa ga wanshin nan. Asalin kalmar his ga misali kamar kai haka, ai zaka kamar ka dan bugi iska, to irin haka nan. To wannan shi ya sani duk da cewa yana da wannan irin dama din, in zai taba zai iya tabawa, yana kuma iya jin matsalarsa a jikinsa, kuma zai tunani akan matsalar shi, sannan kuma ya san Allah ya mai baiwa. Duk da haka nan matsayin mutum a haka nan ya ɗaliba da'iman mazida, har abada da'iman yana neman ƙari ne akan wannan baiwan da Allah ya mashi min sumuwu war rifa'a, cewa to duk da cewa yana da hankali, yana tunani, gashi kuma Allah ya mai basira, har ma ya san me zai yi, amma duk da haka yana son ya ga ya ƙara samun ci gaba na sumuwu. Shine sama kamar shi misali ya ƙara girma, tattalin arzikin shi yana bunƙasa, domin an ba shi kaza yanzu ya juya sun zama kaza, yana buƙatar wannan har yanzu. Wa rifa'a fi zalika, da kuma samun ɗaukaka a wannan matsayin. In tunanin ne a ce kai wani mai tunani ne, mai hankali ne. In kuma maganar muhimmanci ce kai wani kamar Allah ya taimake shi, ba ana cewa ga sunan bayan ana kan shi wani Allah ya taimake shi ba. To irin wannan ake magana akan shi. To har abana mutum a matsayin shi na mutum yana neman ƙari a gurin Allah. Yace hatta la yuridu an yaqifa inda haddin abada. Kai a irin wannan tunanin ne ma a gurin mutum, ai mutum bai gama cewa ya gama buri ba, shine har ma bai san ya tsaya a wani matsayi har abada. Bi ma'ana kullum idan ya cimma wannan burin sai kuma a kai shi gaba, a kai shi gaba. Ba shine misali kamar ma'aikaci ba suna neman promotion ba ne ba, daga nan zuwa nan gurin. Haka nan shi ma ko me kowane soja ne masu aikin fasu nan suna neman a ƙara musu girma, a ƙara girma. Ai akwai da za a kai an ƙure din, kuma sun ƙure din fa inda so samu ne a bari kawai su ta yi. An gane? Shine matsayin mutum har abada bai ƙoshi da abin da aka bashi. Yace to tunda haka ne, wannan shine halin mutum. Duk da Allah ya mai bai wannan, kullum yana da burin sai ya samu ƙari, har ma yana tsammanin ma bisa ma a ce ma ga iyakar ƙarin nashi. Ko ya ce fa huwa idan fi ahwalihi thalatha. Kenan idan mun kalli mutum a wannan matsayin nan da yake da shi, matsayi uku nan allati zakarna, wanda muke magana akan su ɗin nan, yana tunaninsa, yana son ya ga ya ci gaba, sannan kuma Allah ya mishi baiwa irin wa'annan matsayin. Duk da hakan muftaqirun ila tashri'in dini ilahi yula'im fitratahu. Duk da haka nan mutumin nan yana da buƙata, extreme buƙata, shine yana da buƙata ta inna naha zuwa wani shari'i dini, wani tsari wanda ke da alaka da addini. Wannan tsarin kuma ya tabbatar da shi ne zuwa ga ilahi, abin bauta shine Allah, wanda yake yula'imu fitrata, wanda zai dace masa da yanda yake so din. Ba so yake ci gaba ba, to zai nemi ci gaba. Ina hanyar ci gaba? Ina san Allah ya bashi tsarin da zai bi, in ya bi zai ci gaba. An gane? Kenan har abada hankalin mai hankali yana neman ya zai ya bauta ma Allah ne, dan ya san ƙarƙashin bauta Allah ne kawai idan ya bauta ma Allah zai roki Allah ya ƙara gaba da shi daga inda yake. An gane? Wa yunazzimu lahu alaqatahu fima bainahu wa bain afradihi allazina la yastaghni an ta'awunihim, an ta'awun ma'ahum. Sannan kuma yana son ya bauta ma wannan abin bautar nashi dan ya tsara mishi al'amarinsa wajen alaƙa shi da ƴan uwan halittarsa. Bi ma'ana a ce ga yaro ba sai a ce kai yaron nan to a roƙa mishi Allah mana. Me ake so yayi? Ana son Allah ya shirye wannan yaron ne. Ko ɗanka ne kan gare ka ce to Allah shirya wannan yaro. Me kake so? Domin kasancewar abin ya fi ƙarfinka. Me yasa kake son wannan yaron ya shiryu? Domin shine fatanka. Nan gaba idan ya girma kai.
Ka tabbatar da ba shakka rauni zai kama ka, za ka tsufa. To in ba ka da kowa a bayanka, ai ko ka san kila sai ka wulaƙanta. Amma idan kana da kowa a bayanka fa, kenan kana da mai taimaka maka. Karanci karanci yana gudun ai mai gori ya ba uban shi ya lalace. An gane? To shine sai ya sami, duk da haka nan yana da wannan buƙatar cewar yana son ya sami wani cikin jinsin mutanen da yake rayuwa tare da su, wanda zai rinƙa yin mu'amala na taimakon juna isu isu haka nan, da tawfir asbab hayati, domin ya samu rayuwarsa ta sami almost 100% tawfir, ci gaba da samun bunƙasa a rayuwar shi. An gane? Na ce misali ba manoma, ai za a cinye abin da ake da shi. Ko? Misali yanzu ba gashi mun ba matsalar mai muka shiga ba, kawai dan tsirarin wa'yan sai jama'a suna son su cimma wani buri nasu. To a ce misali ba man gabaki ɗaya, ba za a samu matsala ba? To dole a samu matsala. To dole sai an sami ya za a yi a samar da abubuwan da zai sanya ci gaban rayuwar mutum ya zama ciki bai da matsala, an kage mishi, an kare mishi bukatunsa. To mutum yana da wannan, yana son ya samu haka din. Ya zai samu haka ɗin nan? Shine dole ya samu wani tsari daga wurin wanda ya halitta shi, shine Allah. In ya bi tsarin shi kuma Allah ya taimaka mai ya sami wancan biyan bukatan na shi ma rayuwar ta zauna lafiya lau. An gane? Wa biqa'iha salihah, sannan kuma samu rayuwar bayan ta samu almost 100% kuma ta zauna lafiya lau, bi ma'ana ba ta cikin matsala. Shine fi hadhal wujud, a wannan duniya da muke cikin ta, wannan wujud na wannan duniyar nan. Misali a ce min matsa'imin, kamar yana buƙatar abinci, ai bai yiwa a ce mutum ya zauna misali bai ci wani abinci ba. Wa masharabin, yana buƙatar abin da zai sha in yana buƙatar shan wani abu. Wa malbasin, yana buƙatar sanya tufafi da rufa kansa asirinsa. Wa maskanin, yana buƙatar in ya gama me zai kaza kaza a ce ya koma yana da gidan shi ya kwana a ciki. Wannan duk cikin buƙatun mutum ne. Ba ka iya samun wani mutum ce ni ban da wannan buƙata a raina. Kawai a'a, in bai buƙatar wannan buƙatan, to akwai abin da ya toshe mishi wannan kafan ne. Misali a ce mai kuɗi ne amma shi bai taɓa gina gidan kanshi ba. Me ya sanya? Dan yana da kuɗin. Hotel yake kwana. In ya san nan za shi nan ne, zai booking tun gobe, misali tun yau zai booking ɗin shek abin sati gaba. Ba yana da gidan kenan ba, yana buƙatar wurin zaman da yake nan. To mutum bai zama sai da buƙata akan abubuwan nan. Dole ya nemi abincinsa, ya nemi abin shansa, ya nemi tufafinsa, ya nemi gurin da in ya gama komai kuma ya zo ya kwanta abin, shine maskan, wurin zama. Wa markabin, sannan kuma yana buƙatar abin hawa na alfahari, a ce wani ya sake mota, wani ai jirgi ma yake hawa, duk da ba cikin burin mu ba ne ba. Wa yamudduhu bi ulumin wa ma'arifin an rabbihi wa liqa'i, sannan kuma bayan bugu da ƙari, bayan ya bauta ma Allah ya taimaka mai ya cimma wannan burin nashi, to kuma da san haka kuma Allah ɗin ya ƙara dai kamar a ce gudu ƙarin haske, ya mutu bi mana ya ƙara mashi dai wani baiwan, ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa na to ya zame kuma yanzu in na bar duk waɗannan abubuwan. Misali an kai wani matsayi, yanzu abinci bai mun amfani, abin sha bai mun amfani, tufafi bai mun amfani, wurin zama ma an canza min, yanzu an sa ni kabari, in na dawo gurinka ya Allah ya za mu kare? An gane? To sai ka nemi ya za ku kare da Allah, shine ka nemi ya za ka yi ka bauta mashi, yanda in ka koma wurin shi ya san eh kana cikin bayan da yake cewa bayansa ne. An gane? Wa an kayfiyati ibadatihi, sannan kuma ya nemi ya zai yi yanda bauta Allah din take. Wa du'a'ihi, kuma in zai roki Allah ya zai roki Allah din. Wa zikri, kuma in zai tuna da Allah in ya samu matsala ya zai yi, me ake ce mai tunawa da Allah. Wa taqarrubu ila, sannan kuma ina son ya kusanci zuwa ga Allah, me zai a ce ya kusanci, ya ƙara kusanta zuwa ga Allah. Eh, haka nan bi fi'il ta'ati, ta hanyar yi ma Allah biyayya, wa itiyanihi mahabihi, sannan kuma ya zazzo ma inda Allah yake so a gan shi a gurin. Akwai inda Allah zai, misali an je wurin jana'iza an ganka, an gani ka je wurin garin lafiya an ganka, an zo wurin zumunci an ganka, an zo masallaci an ganka, su ne mahab, inda Allah yake so ya ga bayansa a gurin nan. To a samu kai ana ganin ka a inda Allah yake so ya ga bayin shi. Wa tarkin makari, sannan kuma mutum ya ƙyale inda Allah bai son ya bawansa. Ko da mai wa'azi ne, misali a ce kai ustaz ne, an san ka ai bawan Allah ne kaza kaza, ba a zargin ka da komai, amma kuma kullum baka da gurin wa'azi sai gidan karuwai. Misali kullum ce ya fito gidan, ya je gidan wancan ne yau, gidan magajiya wancan, haka dai misali ake, ba wa'azi yake zuwa ba, amma kuma ba akwai tunanin jama'a kan shi ba. To ka a samu gurin da Allah bai son a ganka nan a ganka a gurin. An gane? Na'am, sai mene? Wajen tana bi masaqidi, sannan kuma ya nisanci abin da ke fusata Allah.
Da an ce wannan abun in aka yi shi fa Allah na fushi, ka nisanci wannan abun. Ya gane? Kama ya mudduhu bi faidi ilmi ko kamilin ala hayati wal kaun. Sannan kamar yadda yake buƙatar Allah ya kwarara mishi ilimi, ilimi mai amfani, ya mud faidan ilmi, ilimi a kwarara mishi samu ilimi sosai wanda yake kamil an hayati, wanda zai tabbatar mai yadda zai samu cikakken rayuwarsa. Wa tarko wal kaunu ya'rifu bihi haqiqatul wujud, wanda in an samu wannan ilimin nan sannan zai san ya zai yi yadda ma zai zauna da wannan duniyar da ke cikin ta. Misali, in an samu matsalar ruwa, ya zai kauce mata? An samu matsalar gobara, ya zai kauce mata? Haka dai abubuwan da ke san mutum yana son ya kauce ma in sun taso mishi, to ai sai an san ilimin da za a kauce ma abin tukunna. Ba mai gaya maka wannan in ba Allah ka tsaya ka riƙe Allah ba. Yace wa illatul kauni wal hayat, sannan kuma sai kaga ka san Allah ya nuna maka matsalar rayuwar kanta. Rayuwa na da matsala, ba ma rayuwa kawai, kan shi wannan abokan zaman naka na kaun din, su kansu duniyan tana da matsalar ta. To sai an ce ma, ba na cewa ka bi duniya a hankali ba, haka ake cewa ka bi duniya a hankali. Wata rana kamar 90s lokacin ina almajiri na, har yanzu ma almajiri ne, sai na fito wani cikin gidajen jari idan na haka muna tafiya, sai na zo sai muka wuce wani yara suna ana gina wani gida, bene ne haka ake ginawa. A gefen gidan sai ga wasu mutum biyu suna rigima, wata mata ɗaya, mata kuma su mace ɗaya namiji mutum biyu haka suna rigima. Wai ni ustaz ina son in sasanta rigima, sai na tsaya ce, sai ce a malam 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 wuce a banka, ba mu ta kawai. Yayi ashar ya ce ba mu ta kawai. Yace ke da zaki bar duniya ki shigo wannan di, ba a gidanku iyayen sun ce mai ki je ki gani ba, ai mu ake gani an fito. Na ce inna lillahi. Na ce ai da iyayen suka ce miki ki je ki gani, ai inda ma in kin zo mu za ki gani. To ne sai na sanar na raba na sula ne wannan abun ya fi gani dama almajiri ne. Wallahi sai malam iya haƙuri, wuce wuce kawai malam, bata ba mu da ita ba. Kai ba an gaya miki zaki ba gidanku in kin je kiya gani ba, ai dama an ce mu zaki gani in kin zo. Kai Allah ya tsare mu kam, Allah ya ƙara shiryar da mu. So wallahi haka rayuwar yake kam. Na'am, sai mene? Shine illatul qawl, bi wannan matsalan halittun nan ko inda ma kake rayuwar gaba ki ɗaya, da kuma haya ɗaya ta kanta rayuwar tana da matsala ɗin nan. Wa sababu sumu wal kamal, sannan kuma akwai hanyar da ake bi a samu ci gaba a cikin rayuwar, sannan kuma a samu har akai ma cika yanzu mutum ya samu burinsa, bi ma'ana kamal. Wal hubut, sannan kuma akwai inda ake bi, kana bi za wani ka za ka yi habu. Hubut ne shine kaman gangarowa. Misali kamar a ce mai tattalin arziki ya samu ya wani kuskure kawai jarin shekare, ba gangaro kenan ba, shine hubut. To wannan hubut yana yiwa a kowane ɓangare, ko ban tattalin arziki ko a babin mutunci. Dan ana kallon ka da kima, da kai wani abu sai a ce mishi ne kai aiko mutuncin wani ya zube mu, wani ya zube mun aidona. To an samu hubut a cikin rayuwa. Wannan kusan da kuma tawaya. Wannan wayan waye ne? Akwai wani kijira kira na Allah kuɗin ya haƙuri kai. Ban san ko shi ba ne wannan, amma kuma ba lamman shi ba ne. Ya haƙuri, ya haƙuri. Sako zan an sako na san kuma ba za ku bani ba, ko ku bani nan shi in saƙon. Na to. Kaɗan tsaye da abin da kai. Na. To shi kenan barka. Ka leƙa in baka nake na kawo mota ka san mota na da ka tambaye shi nawa zan bashi kuɗin mota ya koma. Na'am, sai mene? Yace wal hubut wan nuqsan ko allati tatarawu ala tatarawu lahu fi hayatihi al-ula wal akhirah. Wanda irin wannan ana samun rashin sa'an nan na tauyewa al'amari ko kuma lalacewa al'amari gabaki ɗaya, wanda yana iya gita mishi ɗayan biyun nan, ko a nan duniya ya samu wannan matsalar tun a duniya, ko kuma a kawai yanzu ya gama duniya kuma lahira a samu matsala a lahira. Shine fil ula wal akhirah, cikin rayuwar nan gaba ɗaya. To muna fata duk Allah ya tsare mana magana a ce mutum ya samu tawaya a duniya da lahirarsa. Yake cewa bina'an ala hada, idan mun kalli duk wannan shimfiɗar da muka yi a nan gaba, tabbatar cewa eh ba shakka mutum har yanzu duk hankalinsa duwayensa mabuƙaci ne zuwa ga tsarin bauta ma Allah. Yace bina'an ala hada ko ala hada ala kulli hal ko ala kulli ma taqaddama.
Fadarutul insan, har yanzu dai buƙatar da mutum yake da ita, ila dinin ilahi, zuwa ga samun addini ne wanda mai tsari, wanda ke da alaka da abin bautarsa na Allah, kuma tsari ko abin bautan kuma sahihi na gaskiya. Domin akwai alihat suna nan abubuwan bauta, misali wani ma son zuciya shi ke bauta mawa, wani matsala ne, wani haka dai ga su nan. To in kana son ka samu tsari yadda za ka samu sanin ilimi na abin bautarka na gaskiya a matsayinka ashaddu, a matsayinka na mai hankali, buƙatar ka ga samun tsarin da zai saka akan hanya ka koma wurin Allah lami lafiya, buƙatar ta fi zama ashaddu min daruratihi ila anasir al-awwal li hifz hayatihi min ma'in. To ya fi maka ka samu tsarin da Allah ya ce ka bi, ko ka bauta ma Allah irin yadda Allah yake so, ka san wannan ilimin, ya fi ma samun buƙatar da za ka samu kana ganin kamar shine babban matsalarka. A ce misali baka da abinci, baka da ruwan sha, baka da gurin kwana, baka da mota, ba haka dai ba shi ne babban matsalar mutum ba. To ka rasa wa'annan duka kada ya dame ka, ka nemi ya za ka san abin bautarka ka bauta mishi. Wannan buƙatar naka da sanin abin bautarka ya fi tsanani akan buƙatar ka in kana jin kishirwa ka samu ruwa, ko kana jin yunwa ka samu abinci, ko kana ganin ruwa ka nemi ruwa, haka ga sunan ko me ka kaddara ma kanka buƙatun kan nan. To duk abinka ko menene buƙatar ka ga sanin me Allah ke so in yi ne mu zauna lafiya ya fi maka tsanani. Shine ashad, shine min ma'in, kamar ruwa misali, wa qiza da abincinsa, wa hawa hamma iskar shakan nan misali. Wala yunkar hadhihi alhaqiqa, in ko mutum na da hankali ko aka bashi labarin nan ba mai cewa ba gaskiya ba ne ba. Yace wala yunkar hadhihi alhaqiqa, bai musun, ba mai musun irin wannan mai wannan magana da muke akan ta nan, au jadil fa kuma ya tsaya na wani jayayya aka cewa kai maganar ruwa ake magana fa, in mutum bai sha ruwa ai zai mutu. To in ka mutu ina zaka? Kuma shi kan shi ma sha ruwa misali ba akwai tsarin da shari'a ce ma ka sha ruwa akan shi ba, in baka da tsarin ya zaka yi? To ba mai musu akan wannan hakika illa mu'anidan mukabir, sai mai tsaurin kai mai girman kai, kawai ganin shi ke ya isa misali. Irin sun ne misali irin can lokacin su Charles Darwin da suke magana akan cewa kawai a bari mutum kawai ya sake abinsa haka nan, hankalinsa kawai ne zai mai jagora zuwa ga abin da zai amfane shi. Amma a ce sai an ɗora shi akan wani tsari kuma wai a bautar da shi in yayi kaza yana da kaza, in bai kaza ba za a yi mishi kaza, wannan a ƙyale shi kawai. To ba mai faɗin tunani irin wannan sai wanda yake mukabiran ne mu'anidan, mai tsaurin kai shine inad, mukabir kuma mai girman kai. Ka san mai girman kai fa ko misali ba ko da yake wannan kaman ba girman kai ba ne ba, ina kallon wani abu ne sai wani mutum ya je kasuwa da matar shi misali, wannan kowa yana iya gwadawa, kana ka gane hankalinka gurin matarka kana iya gwadawa. Ku je kasuwa ka samu wani abin da ake saidawa, misali a ce ku je gurin mai tumatiri, ka tsanto masu kyau masu kyau masu kyau, sai ka ce to ga wannan mu biya wannan. Tana duba zai ce maka a wannan bai da kyau, zubar da shi, bari tsanto maka na ɗauko wancan shine mai kyau. Sai wani mutum wanda yake very intelligent sai ya ɗauko, sai ya zo wanda ya zabo ɗin sai ya je ya juye su a inda take gani yake ɓama nan hannunta zai faɗa, kuma sai ta ɗauko wanda ya aje ɗin, dan ce haka wannan shine mai kyau, haka wannan shine mai kyau. Me ya sanya? Kawai dan ta yi nawayen shi, idan ba wai ita ta yi abun ba, kawai abun bai yi ba. To ba sai a za a ɗauke misali wayo ne ko girman kai ne ko me ne ko rainin hankali ne, ba sani a za ku ɗauka shi. A dan kawai shi ya yi shi ma dan ya gwada shi, kun ga mata ko kun gani mata suke ko tumatirin nan shi na ɗauko na ce ga wannan mai yana da kyau, ta ce a bai da kyau in aje shi. Na kuma aje inda ya kamata hannunta ya kai, hannunta na kuma faɗawa aka shi ta ɗauko ta ce a wannan mai kyau ne. Nafsi shi. To in ba mutum mai tsaurin kai ba, ba mai san cewar sanin Allah shine gaba akan komai. Ka nemi sanin Allah yanda zaka bauta ma Allah. Na'am, sai mene? Yace la yu'ba li'inadihi. In ko an ce mutumin nan mai tsaurin kai ne, ai ko ma damuwa ba a yi da maganar tsaurin kansa. Wala yultafat ila jaladihi, irin kankare washin nan ma ko a wai ga akalle shi ba a yi. Kawai ku bashi da tsaurin kansa, ba dukkan mu za mu sa kai mu koma gurin Allah ba. Wannan shine saukin abun fa. Kowa zai ne misali idan ka zo ka gaya mutum gaskiya, ga gaskiya, ga gaskiya, ya ƙi yarda. Me naka na dole sai ya yarda. Dama an gaya ma za ka iya gamsar da kowa ne. Amma a gaskiyan tana zuwa ko? Dama wani sai Qur'ani kace wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ko yawma ya'ti ta'wiluhu yaqul ladzina suhu min qablu ko qad ja'a rusul rabbina bil haqq.
Qur'anin nan da muke karantawa, ba ran da za a gane haƙiƙanin fassarar sa sai kiyama ta tsaya. Nan ne wanda ya bi Allah zai gane, eh, ba shakka Allah ya taimake ni da aka gaya mun na yadda. Wanda kuma ya tsaurin kai kan gare zai gane, eh, ba shakka ya gama wauta, an gaya mishi ya ƙi yadda. Ba ya ga fassaran a fili ba, an ce mishi kai za a baka aljanna, kar ka yi, in kai za a sa ka a wuta. To yanzu ido ya zo ya misali lokaci ya komi abin nan, ruwa ya kare madankara, ga aljannan ga wutan, ba iya ka fasara kenan ba. To shine irin wa'annan matsaurin kan nan ko ma kulawa da su ba a yi. An gane? Yace kama anna da'awa anna al-aqla fi imkan al-istiqlal bi hidayati al-insani ila ma yasluhu wa yus'iduhu da'awa batila saqida. Kamar yadda cewa misali masu kirari cewa ai shi mutum hankalin mutum, mutum mai hankali, bi imkani istiqlal hidaya, cewa shi ya kamata a ce misali yanzu ai a bashi kawai shi gashin kansa. Istiqlal shine kamar a ce ko menene Kano zai din ayanta mutum misali, to a ce kawai yanzu ai ba hankali kawai ya ci gashin kanshi na biyar hidayatul insani, to ila ma yasluhu, cewa ai a ba hankalin kawai shi ya san menene mai ɗaki, shi san inda ruwa ke mai zuba misali, to a bari hankali ma yanzu kawai shi san me zai yi yayi daidai, wai sa'iduhu, wai abin da zai kuma ya samu ya dace ya zama mai arziki a babin alahira misali. To irin wannan da'awar in an ba hankali da irin wannan hankalin nan, ya ce da'awa batila, da'awa ce wadda take wallahi ta ƙarya, sakida, sannan kuma ko uba ba ta da shi ba misali, ba a mahaife ta ba, kamar barinta aka yi, lalata ta ci ƙasa take faɗuwa. La wazana laha wala waqi, ba ta ma da wani kima, ba ta da inda zaka ajiye ta, ba ta da wani manufa a gudun mai hankali. Domin ba ka da hankalin da zai gamsar da kai ka ce wai ba ruwanka da Allah. Kana cewa ba ruwanka da Allah shi to ai hauka ya tabbata ga tabbata, ya hauka ya tabbata wa mutum. Wa zalika li'annana ra'ayna al-kathira min al-umam, ya ce domin mu abin da ke faruwa shine ai mun ga da yawa da aka yi al'ummomin magabata masu yawa, wa shu'ub da kuma continent shine shu'ub masu yawa, lamma faqadat li hidayat al-wahyi, sanda suka yi rashin sa'a ban samu shiriwa na wahayi da ake daga sama ba, al-ilahi wanda abin bauta ke yi ya ga mana ga abin da nake so ga abin da bana so. Irin wayannan continents din ga sunan da yawa, lam tuguni anha hidayatul uqul shay'a, kaifin hankalin sun nan da hankalin ki sanya su a hanya bai gamsar da su komi ba, ba su iya cimma burinsu ba. Ba suna kallon misali yanzu, misali ya ce a hankali zai hankali maganin abin da yake faruwa, za a girgi ƙasa ne kam, za a yi ambaliyar ruwa, ai ba za a yi ba, da tuni hankali ya makan shi maganin abu. To amma girgizar ƙasa da ambaliyar ruwa, ko da akwai scientists suna da abin auna cewar akwai possibility abu kaza zai faru, suna da tabbacin tabban ne kawai, sai dai kawai a ce tsammani ne, kyakkyawan tsammani abin zai faru. To in ya faru ya ake a kauce mishi? Suna iya hana shi faruwa? Hankalin zai hango misali ga matsala ta taho, amma to ya za a kauce mata, wai bai sani ba. An gane? Domin gashi nan duk shekara masu hankalin sai sun sami girgizar ƙasa, sai kuma sun sami rotin, sai sun sami ambaliyar ruwa a ƙasashensu. Da haka nan tunda sun rasa irin wannan tsarin na Allah wanda za a ce bari Allah ya wahayi ga wani bawa cikin bayansa ya gaya muku abin da yake so daga sama, ku bi wannan tsarin ku zauna ku yi abin da Allah yake so sannan sai ku tsira. Suka ce ba su da wannan ko? To shikenan sai komai sai ya faru da su. Da haka nan fadallat wa halakat, sai suka bata kuma suka halaka. Wa mimma qala al-Qur'an fi hadha al-mawdu' qawluhu ta'ala fi surah al-Ahqaf. Misali kawai muna ta magana muna kawo misali ne da bakin mu haka nan, ba mu jawo nasi muka ce Allah ya ce ko manzo Allah ya ce ba. Ko sai ce duk wani abin da muka faɗa ɗin nan magana ce misali hankalin masu hankali bai taimaka musu, bai tsare da su in ba su da tsari na jagoranci daga tsarin Allah. Ya ce ga abin da ma Qur'ani ke cewa cikin suratul Ahqaf. Bismillahir rahmanir rahim. Shi Allah yake cewa walaqad makkannahum fil ard aw walaqad makkannahum fi ma in makkannakum. Wa'ancan jama'an da suka wuce mun ba su damar da ko ba kuma ba amma ba ku wannan daman ba. Bi ma'ana an yi wasu al'ummomi irin misali kamar su ada wannan, su samuda wannan, Allah ya ba su wani irin dama da ƙarfi iya yin abu. Mutum ɗaya kawai tashi ya yi gidansa ya gama bai buƙatar gudunmawan kowa.
Mutum ɗaya kawai ya ce ga dutsen nan, nan zan mai da gidana, ya shiga ya sare dutsen ya wawure shi mai da shi gidan shi, ba gudunmawa kowa. Ba kai misalin sai ka nemo fetur ba, sai ka nemo injin, sai ka nemo driver, sai ka nemo mai yin siminti, sannan ka iya yin wani abu. Su da kansu ne suke yin komi. Sai Allah ke cewa wala qad makannahum fima in makannakum fi. Ba shakka wa'ancan mutanen mun ba su dama irin damar da ku ba ma ba ku wani daman ba. Wa ja'alna lahum sam'an wa absara, mun musa kaifin basira a babin ji. Suna da kaifin ji, bi ma'ana suna iya sauraro me yake tasowa na matsala. Wa absara, kuma suna iya hangen abu na nesa me ke tunkaro su na matsala. Wa afa'ida, da kuma extreme gurin tunani shine fu'ad, can can cikin tunani. Amma duk da haka nan Allah ya cewa fa ma agana anhum sam'uhum, wannan jin nasu da suke ci na kaifin jin nan bai gamsar da su komai ba. Wala absar, ko kuma wannan basirin nasu nan da suke kallo ko kallon su da suke ganin nan bai gamsar da su komai ba. Wala afa'idatuhum min shay, ko kuma wannan tunanin sa ce sun tsaya suna tunanin a ta mitin a ta mitin bai gamsar da su da komai ba. Bi ma'ana ba su kulla ma kansu wani abun arziki na tserewa ba. Iz kanu yajhaduna bi ayatina, me yasa ya ba sai nasara ba? Domin suna jayayya da alamomin da ke gwada ba shakka Allah ke da iko, shine ayatul lahi. Su ba su yadda ba, kaza ya faru jarabawa shi daga Allah, kaza ya faru ya samu ne da taimakon Allah, ba su yarda wannan ba. An gane? Allah ya ce wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sai suna izgilanci cewa ai mu kawai man ashaddu minna quwwa, ba suke cewa ba man ashaddu minna quwwa, waye ya fi ƙarfin mu ne, waye ya ƙarfi irin namu ne. Sai na ce shikenan kawai sai Allah ya bar su kawai, sai abin da suke izgilanci akan sai afka musu. Bi ma'ana me suke tsoro, abin tsoron su nan suna ganin za su yi maganin shi da kansu da kansu, abin ya zo ya fi ƙarfin su. Shi sanya kawai ka koma zuwa ga Allah wurin bawan Allah, koma gurin Allah shine mafitarka. Yace wa zalika li anna al-uqula la tahdi ila ma'rifati kulli ma yanfa'u al-insana fi hayatihi li ya'khudha bihi. Me yasa ya suke asara ba samu cimma burin su, misali ƙarfin nasu bai musu amfani ba, domin shi hankalin mutum bai iya kai mutum zuwa ga sanin duk abin da yake iya amfanin mutum. Hankalinka bai iya kai ka inda za su ce ko me amfanin ka zai yi. Misali yanzu ba muna da hankali ba, za ka tashi ka ce to ai ko bari in je in sau, misali bari in je in saro mota, kila mota ma shi zai kashe ka, ina hankalinka? Kana towa hanyar sai ita za ta yi haɗari da kai, ta faɗi da kai ta kashe ka. Hankalinka ya kai ka inda ya kamata ya kai ka? Ba zai yiwu ba. Ko bari in gina gida, kilan gidan shine matsalar ka. Abubuwa ga sunan da yawa, to hankalin mutum shi kadai bai iya kai mutum ga inda abin da mutum yake so. Fi hayati, a wannan rayuwa nasu gaba ɗaya, liya akul bi wadan kawai bari ya je da shi kama shi riƙe, in na kama wannan kawai na tsira. In da kace zaka bi ma hankalinka ne ba za ka tsira ko ina ba. Wala ila ma'rifati kulli ma yadurruhu al-insan, ko kuma hankalinka ba zai kai ka zuwa ga cewa wannan abin fa cuta ba ne ba. Kana kallon kaman kama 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 ba kama ba ne ba, kawai fadawa za ka yi. Mutum nawa ne ga sunan economist, a'a kai kaza kaza, zuba jari wuri kaza, zuba guri kaza, ka kuma ce eh wallahi abin ya juya. Haka da ce maka ba irin brokers ɗin nan, mai shi ya san wannan matsala. Da ce maka a'a to a sai kaza, a sai kaza, a sai kaza, a sai kaza, wannan kawai gesin ne yake yi fa. Kuma kana saye da an samu matsala ce a wallahi abin ya ba mamaki ma abin ya juya. Me yasa ya domin ba ku da hankali, ko ku tsaya kan hankalin ku ne, sun ya dole abin ya juya. Amma da ka yi to bismillah tawakkaltu ala Allah, bari in saya, Allah ya sa albarka. Ba haka Allah yake so ba? To kai wannan haka ne tukunna. Amma zai kawai hankalin buroka ne zai maka abin da za ka yi, za ku yi broken ɗin gaba ɗaya. Gane? Shine fi hayatai killitai ma cikin wannan rayuwar gaba ɗaya biyun dukansu, bi ma'ana duniyar ka da lahirar ka. An gane? Liyasni ba bala ce misali ma shi mutum misali bai san menene cuta a gurin shi ba rayuwar nan duniyar da lahira gaba ɗaya, balle ma a ce zai iya nisanta kansa ya tsere ma wannan abu. Wayan ju ya tsere ma abun ya bar shi a baya kuma shi hashi ya tsira misali. Mimma ya durhu daga abin da ke cutar da shi illa fi dau'i shar'il ilahi. Ba a samun irin wannan tsiran ka tsira da mutuncin ka duniya da lahira sai ƙarƙashin hasken tsari na shari'ar musulunci. In ka bi Allah yanda Allah yake so kuma ƙarƙashin koyar magabata. Misali shi ba irin wannan malaman masu irin wannan zafin kan nan ba kawai kowa ya abin da dama sai ya furza a bakin sa. Ha kawai ka kalli yaya rayuwar take ne a farkon farawa gurin magabata, ya ake yin kaza. Yanzu misali nake tunda magana zo kan maganar tsarin mutum, hankalin mutum. A gurin hankalin ɗan ƙalaƙato, I'm sorry to say, shi a gurin hankalin ɗan ƙalaƙato Wai idan ba in ana sallah masallaci bai kama kaman kukan zuma ba, wai ba sallah ake ba. Ka gane? Wato su misali a gurin su abu kawai ɗaya suka da shi a babin sallah shine sun yarda wai wani liman ne. Amma ashe liman ne zai abin da su ba za su yi ba, wannan su ba su yarda ba. Za ka samu da an ce Allahu akbar, za a yi Allahu akbar. Liman na karatu, shi ma na karatu. Me yasa? Dan bai yarda da limamin sa ba. Bai yarda ba. Ai rashin yarda ne. Amma ahli sunna wani suke bin sunna za ka samu a'a, ai shugabanci aka ce ko wani shugaba ne. Yanzu an yarda shi yana karatun nan, muna jin yana karatun, mun san yana karatun. Amma an ba mu dama mu yake makaratun, shi yake yi, nashi ne kuma namu ne. Kamar yaya an ba mu dama? Ya san mun sani, ya iya, ya san mun iya. Kawai an ce ya wuce gaba ne ya ja sallah. Idan ya karanta abin da muka ji ba daidai ba, za mu ƙyale shi? Ashe mun ke makaratun. To matsalar shine yanzu misali su idan ka zo kana zaka suna karatun ko na yi gungun, wai kowa karatu yake, wai kan mutum ya ce ya sallah bai karatu ba. Shine kaga na farko sun karya tsarin shugabanci, wanda ke gaban ma ba sai da shi ba. Ban sani ba ne ba. Da sun yarda da shi kawai ai duk abin da shi za su yi. To matsalar shine tun da kana karatu, ina karatu, liman na karatu, yaushe ne za mu yi ruku'i? Yana yiwuwa in kama sura daban, taka daban, ta liman daban. Sannan kuma ban kai inda ya kamata a ka'idan karatu in duka ba, in yanke. Shi kuma liman ya kai ya yanke ya duka, me zan yi yanzu? In tsaya sai na kai inda ya kamata daidai wakafin da zan tsaya don kan bata ma'ana, ko a in bi liman? Ka gane? To shine ba su da hankalin gano wannan. To irin wannan tsiran kawai shine ka bi magabata tun farkon farawa da ake yin sallah ya ake yi. Ga yanda sallah ta zo mana. In an sanya liman gaba, liman na karatu, amma ta karatun kuma aikin kowa ne sai an gyara musu. An gane? Allah kulli halin Allah shi ne da mu. Yan uwanmu ne, Allah sa su fahimci abin da muke magana akan shi nan, Allah ya ƙara da mu hanya gaba ki ɗaya. Allah ya tsare mana imanin mu. Ina za mu samu tsaya ne kan? Kun san ni fa ban san lokaci abin. Wannan za mu yi kai wancan kuwa za mu kai shi? To mu ƙarasa wannan fara garabin. Ya ce wa nurun wahayihi, idan dai baka samu tsari na dau'i shari'a, bima hasken tsari na abin bautar Allah ba, da kuma hasken wahayi daga wurin Allah. Li'anna al-uqula la ta'adu kaunaha ala idrak al-hasasa ko hassa. Domin kawai na ce misali hankalinka, shi fa hankalinka nan bai wuce kawai kaman kayan aiki ba ne ba. Idan manomi za shi gona da me yake tafiya? Fatanya ko magirbi ko gatari. In zai noma ya san fatanya, in zai sassabe ya san zai ɗauki magirbi, ga sanan da abubuwa haka. To shi ma hankalinka nan ala ne. Shi alan kawai mai amfaninsa ya tafi ya risko maka abin da zai amfane ka. Amma misali kayan amfanin naka ne, na hankalin ne, akwai mai kayan amfanin shine abun Allah ne. Shi kawai hankalin naka na Allah ne sai ya baka, amma kai amfani ka risko abin da zai amfane ka. An gane? Shine ka hasatul aini, misali kamar matsalan ido ne. Ko za mu san gashin idan shi kuru-kuru, allati hiya alatul ibsar, da ai da ido ake kallo misali. Amma kana da idon gashi nan da idon ka da komi, kana cikin daki an ɗauke wuta, kuma sai ka nemo me? Sai ka nemo torchlight. To idan naka bai da amfani? To ashe hankalin nan naka ɗin in baka nemi tsarin rayuwa daga wurin Allah ba ta hanyar wahayi gurin manzanninsa, ka ga ka gama yawo, kawai makaho ne cikin duhu, baka san me kake yi ba. Yace wa aina qatar la tubsir, ido kadai shi kadai haka nan kan bai yiwa ya ga wani abu, mahama kanat salima, duk yanda idan yake lafiyar shi garo, baka da abin tatara, baka da glaucoma, baka da haka nan idan ka lafiya lau salimi yanda Allah ya shi nan. Amma ana ɗauke wuta kuma sai ka nemi taimakon wani abu. An gane? Wa qawiya, da kuma irin misali mai kai abin nan hasa sosai, ido mai ƙarfi. Bai yiwa ta yi amfani in lafiya da in wani wurin sai an samu haske ko kuma kyallin wani abu ya zanta, shine kyallin haka wani abu ya gita. An gane? Wala yumkinuha an tara wa tubsir fi zalamin abadan, bai yiwa shi ido ga wani abu da ke kallo a cikin duhu har abada bai yiwa. Dole sai an nemo me ya tukuna za a gani. Sai za ka samu ko da misali kana cikin, a ce misali ka fito daga rana ne, kana fitowa cikin rana kuma sai ka shigo cikin ɗaki, ai sai ka ɗan yi dum, Sai ka tsaya tukunna an yi maka saitin idan daidai da bukatun da ke cikin ɗakin. Shi ma dan akwai ɗan hasken da ke shigowa ne, ana kawai timing maka idon naka ne ka ga me kake so ka ɗauka a cikin ɗakin ka. Amma kawai ka fito rana, ka fito faɗa cikin uwar ɗaki, ka ɗauko wani abu, baka isa ba. Sai dai inda ma can ka aje abun ne. An gane? Ya ce wa fi ayi halin min al ahwal, ala kulli halin dai al aqalu misl al ayn, hankalin mutum in za a gwada shi, shi ma haka kamar idan mutum ne, sawa'an bi sawa, daidai suke, ba wanda ya fi wani. Da makaho wanda bai da haska mai haske, misali idan da bai dace wai sai da haske zai gani ba, duk ɗaya suke da mai hankalin ne ce bai buƙatar tsarin Allah ya mai jagora. An gane? Kama annal aina la tubsiru illa fi wudu'i fi daw'in wa nurin, kamar da ido yake baya ganin nan sai a cikin haske kuma cikin kyalli na gittawa, fa innal aqala la yudrika illa ala dawi shar'il ilahi, shi ma hankali bai iya gane maka komi sai in an gitta shi akan hanyar shari'a ta Allah abin bauta, wa nurul wahyi, da kuma hasken wahayi wanda ake samu da wurin Allah, da wurin Allah ta'ala, ila anbiya'i, zuwa ga dai wahayin zuwa annabayansa, wa rusul da kuma manzannin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ra'a ghayra hadha fa innahu yughalitu nafsahu. Dole ka ce a kai ba haka ba ne ba, da ni kawai ido na in shiga ko cikin duhu zan ga wani abu, a to wannan yana yaudarar kansa ne. Ya ce a kawai abin da hankali na kawai, ni hankali na ba sai an bani wani tsari ba kawai, to yana yaudarar kansa ne, yughalitu nafsahu, yana kurantar, yana sa kuskure, ya kuskurantar da kansa misali. Wa yukabiru fi shay'in min al-khata, yana girman kai kawai akan abin da yake ya san shi ma kuskure ne. Wa min ad-dalal ko mukabira, sannan kuma ya san abin nan bata ne, yana girman kai akan wannan batan kawai. Shine fihi la kaunihi min al-mahsus al-mushad, domin abu ne wanda gashi ana kallo kuma kowa na iya taba shi. Mahsusin ne, abu ne misali kaman jiki ne, dan an tabbatar da ido bai kallo sai cikin haske, ashe kaman ka ce daki ne ka dafa ka ji shi. Mahsusin ne, mushadin ne, kowa yana shaida akan haka yake, domin ba wanda abin bai faru da shi ba. Kowa ke son ya gwada ya gwada, in ya shiga ɗakin shi ya kashe gula ya ce zai wani abu. An gane? Ala kulli hal muna fata Allah shi gafarta mana kurakuran mu, Allah ya taimake mu kam. To mu tsaya nan mu da sai mu ladan ya ce mu tsaya nan, muna fata abin da muka yi Allah shi ya kai mana. Allah ya tsare mana imanin mu. Wallahi yan uwan nan abin tausayi ne in ka ji wani abu ma mun sawa ne ke yin kaza, abin tausayi ne. Amma bayan da za ka yi kawai shirya tana gurin Allah. Allah ya ƙara shaida mu gaba ki da. Yau 4 ga wata. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا. اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.